أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على رسول الكريم، صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, ina so in mana nasiha da kuma jan hankalinmu akan abubuwan da suke faruwa na wannan tataɓurzar da ake yi kan batutuwan da shi a Baffa Hotoro ya yi, wadda nake so shi ma in ba shi shawara. Tsakani da Allah, abin da ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba wai abu ne da mu muka goyon baya ko muke jin daɗin haka ba. Domin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi jan hankali da shi a wani hadisinsa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, cewa wanda iman da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. To ina ga babu wani hikima a ciki ko wani abu da zai ja hankalin mutum a ce ya zo yana faɗan maganganu marasa daɗi akan wanda ya mutu. Babu shakka abinda matasan Tijjaniya suka yi ta faɗa a shafukansu a Facebook lokacin da Dr. Idris ya rasu, ko kuma lokacin rasuwan Sheikh Ja'far Mahmud Adam a kisan da aka yi mishi, ko kuma lokacin da aka kashe Malam Albani Zaria, ba abu ne mai kyau ba ko ba abu ne mai daɗi ba. Amma su hakan da suka yi a cikin fahimtar ɗariƙarsu daidai ne. To wanda kuma shi ba fahimtar wata ɗariƙa yake bi ba, ba wata aƙida ya hau kai ba, yana kan manhaji na Ahlus sunna ne, to irin wannan abun ba daidai ba ne ya zo yana faɗan maganganu akan wanda ya mutu. Ina so in ƙara jan hankalin 'yan uwana musulmi, musamman matasa masu da'awa a social media, ku fahimci cewa a Sheikh Dahiru Usman Bauchi da yake wannan gari namu na Bauchi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahama mishi, mutum ne wanda yake da kyakkyawan mu'amala da mutane. Bani mantawa, wani lokaci ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Bauchi ta gayyace shi taron wa'azi na haɗin kai tsakanin musulmi akan abin da ya shafi neman ƙaddamar da shari'a a Multipurpose, kuma ya zo ya yi wa'azi, ya kuma faɗi abubuwa, ya wakilci musulunci wajen isar da saƙon musulman jihar Bauchi zuwa ga shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, kuma ya maganganu da duka kowannenmu da ke gurin ya gamsu da abin da ya faɗa a babin adalci, kuma muna masa kyakkyawan fata da kyakkyawan tunani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarka wa zuriyar shi. Tsakani da Allah, duka ‘ya'yayensa wanda suke karantarwa, in za musu adalci, babu wani a cikinsu wanda ya taɓa kafa kyamara ya zagi wani malaminmu ko ya zagi wani wanda muke ganin kimarsa da girmansa, balle a ce in Shehu Ɗahiru ya rasu za a rama. Yin hakan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Ya kamata duka mu ji tsoron Allah, mu bar irin waɗannan abubuwa. Idan ma su sun yi, to mu kaddara cewa a ɗariƙar su aka yadda su yi, amma a karantarwa na addinin musulunci ba a yadda mu yi haka ba. Don haka ba daidai ba ne mu mu biye musu wajen irin waɗannan abubuwa. Kuma duk sanda ka zo kana ɓacin Shehu Ɗahiru, ka fara kallon ‘ya'yansa waɗanda su ba sa da wannan fahimtar cin mutuncin wani malami, cewa yanzu ka ci mutuncin mahaifinsu, ka zubar masa da mutunci, ka walakanta musu mahaifi, ba za su taɓa jin daɗi ba, kuma da gaske ba za su fahimce ka ba. Amma ka jira ran da wanda ya muku wannan abin, wani nasu ya mutu, sai ka rama a kansa. Don haka, don Allah, Malam Baffa Hotoro, don Allah ka kiyaye abubuwa da yawa. Kaga ni tsakani da Allah, wallahi da tun lokacin kana Sudan ina bibiyan ka a social media sosai, ina kalle-kallen bidiyoyinka. Amma tun da wata ran wallahi na ji ka zagi Malam Jafar, ka masa maganganu na yankan ƙauna, wallahi billahi tun daga lokacin na fara janye baya daga sauraron karatukanka. Sannan Albani Zaria, Allah ji kansa da rahama, shi ma ka zo ka masa irin wasu maganganu marasa daɗi, wallahi ba mu ji daɗin su ba. Sannan shi Dr. Idris, shi ma Allah ji kanshi, ka zo ka yi maganganu a kansa babu daɗi. To irin waɗannan abubuwa da salo da kake ɗaukawa, cewa abin nan matafiya da kake tafiya a kai ta Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, wato fahimtar madakhila, ita ke baka daman kai wannan, ita take baka daman kai ma kai wannan.
A babi na aƙidar da'awarku shine da ku iya cin mutuncin kowa, da ku iya zagin kowa, da ku iya walakanta kowa, ba ku mutunta kowa sai wanda yake da fahimtar ku. Gaskiya wannan abun ya kamata ka dubi zaman Najeriya da irin yanayinta da irin da'awar da al'ummar Najeriya suke kayi akan abin da ya shafi addini. Ba irin wasu ƙasashen Larabawa muke zaune ba, muna zaune ne a ƙasa wanda take haɗe da mutane daban-daban, fahimtoci daban-daban, don haka da'awa sai a hankali kuma sai da hikima. Sannan ina so in ja hankalin sauran matasa waɗanda ba sa ganin ƙima na malaman ƙungiyoyin Izala da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna, wanda suke sakan baki akan yawanci malamai. To ku sani kun kama hanyar tafiya kan aƙidar madakhila ne, kuma na rantse muku da Allah, a kwana a tashi za ku tabbata cikakkun 'yan madakhila in ba kun yi taka tsantsan ba. Kuma abin da yake da matsala a kayanku shine rashin insafi da adalci da kuma kyakkyawan fahimta na addini bisa abin da malaman fikihu suka yi karatu a kansa suka karantar. Shine shi fa addini mamniyun ne alal masalihi fi jalbiha wa dar'il lil mafasidi. Addinin musulunci an gina shi ne akan maslaha wajen jawo abin da yake na amfani da tunkuɗe abin da yake na ɓarna. Don haka malaman musulunci suka yi bayanin cewa idan har ta'aziyya da za ka yi ma wani malamin bid'a zai iya jawo daidaito da fahimta a tsakani, suka ce wannan ja'izi ne, ya halatta a yi hakan. Idan kai kana ganin ba za ka yi ba, saboda me? Saboda irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa sallu ala sahibikum, ku yi sallah ma ɗan uwanku, ku yi sallah ma abokinku, saboda ana bin sa bashi. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙa sallah ma sauran jama'a, yana ƙin yin sallah ma waɗanda ma suka mutu da bashi a kansu. Tsakani da Allah, idan har ka yarda kai musulmi ne mabiyin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole ka sani Ahlus sunna suna da ƙa'idodi, suna da manufofi, suna da tsare-tsare wanda suke ɗoruwa a kansa. Kowa kuma ya karatu akan manhajinsu zai gane cewa matafiyar guda ɗaya ce. Yau idan Allah ya ji kansa da rahama, Malam Idris ya yi ta'aziyya wa Zakzaky, ya yi jalje wa Zakzaky, to babu wani dalili da aka sa a ce yanzu misali 'ya'yan Shehu Dahiru ba za a musu ta'aziyya ko a musu jajen rasuwar mahaifinsu ba. Babu wannan dalilin, wallahi billahi, sai dai in son zuciya ne kawai da kuma kin Allah. Son zuciya da kin Allah wallahi shi ne sa ka kasa yin adalci akan wannan lamari. Amma don Allah matasanmu, ina muku nasiha. Wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa ya ci alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa a girmama dattijo, a girmama abucin furfura. Manzon Allah ya ce a girmama abucin furfura. Don Allah ya ci alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku daina ɓatanci gare shi. Don Allah mu kame baki, ayi shiru. Don Allah ayi shiru. In dai ba za ka iya faɗin alkhairi ba, don Allah yin shiru ya fi maka alkhairi. Kuma na rantse da Allah, babu wani malamin sunna a Najeriya fitacce wanda ya taɓa tsayawa ya yi bayani filla-filla da hujjoji da dalilai cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi kafiri ne. Duk fatawan da ake bayarwa ana ba da fatawa ne akan cewa yana bid'a ne, shi ɗin bid'a ne, amma a ce kafiri, a'a. Su kuma malamai da yawa sun tafi akan cewa, jumhurul ulama, cewa ana yin ta'aziyya wa malamin bid'a in ya rasu, ana masa ta'aziyya, ana wa ɗan bid'a ta'aziyya in an masa rasuwa. Wannan ba wani abu ba ne. Don haka mu tsaya akan tafarkin mu na addini na gaskiya, kuma mu yi iya bakin ƙoƙarin mu, bakin daga, bakin fama, mu ga cewa muna ƙoƙarin ɗabbaka karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yin hakan shine zai kawo mana fahimta tsakanin mu, ya kuma ƙara ƙarfafa da'awar sunna, domin mu abin da muke fata kowa ya fahimci karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya cancanta a bi, shine ya cancanta a masa da'a, shine ya cancanta a saurara masa, ba maganin wani shehi ko wani malami ko wani waliyi ko wani waye ba. Kar mu fifita manzon Allah akan kowa, ya zama shine asaba asaba can, kowa na kasansa. Don haka shine abin da ya kamata. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma da ƙarshe ina ce ma mahukunta, don Allah ku fidda kanku a cikin irin wayannan magana da aka kama wani za a kai.